Masu kallon mu, ga labaran duniyar, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Ministan ilimin Najeriya Farfesa Tahir Mamman ya bayyana cewa aƙalla yara almajirai miliyan 2 ne aka kwaso daga kan titina tare da sanya su a makarantu. Ya ce an kuma sanya su a tsarin koyar da su harshen Larabci domin samun ilimi tun daga tushe, tare da koyar da su sana'o'i daban-daban don su dogara da kawunansu. Ministan ya bayyana hakan ne a wajen taron shekara-shekara na masu ruwa da tsaki kan ayyukan ministocin sashen ilimi a Najeriya, Abuja, a jiya Talata. Ya kuma ƙara da cewa rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya na ɗaya daga cikin manyan abubuwan da gwamnati mai ci a yanzu ta mayar da hankali a kai, inda ya tabbatar da cewa kafin ƙarshen shekara za a dawo da wasu da dama da ba sa zuwa makaranta domin samun ingantaccen ilimi. Ministan ya bayyana cewa a cikin watanni 6 da suka gabata an horas da malamai da waɗanda ma ba masu koyarwa ba kimanin 70,674 daga dukkan matakai na cibiyoyi na ilimi da waɗanda ba na ilimi ba. Haka kuma ya ce ɗalibai 2,122 ne suka sami tallafin karatu a cikin gida Najeriya da kuma ɗalibai 2,889 aka ba su tallafin karatu a ƙasashen waje don inganta rayuwarsu. Ita kuwa hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya NERC ta amince da ƙarin kuɗin wutar lantarki ga kwastomomin da ke ƙarƙashin rukunin Brand A. Mataimakin shugaban hukumar Musiliu Oseni ne ya tabbatar da ƙarin a wani taron manema labarai a Abuja a yau Laraba, inda ya ce ƙarin kuɗin zai sa kwastomomi su biya naira 225 kilowatt a kowace sa'a daga naira 66 a halin yanzu. Idan za a iya tunawa, kwastomomin da ke ƙarƙashin rukunin Brand A su ne waɗanda suka fi samun wutar lantarki, inda suke samun wuta ta aƙalla awanni 20 a kullum. Oseni ya ce waɗannan kwastomomin suna wakiltar kashi 15 cikin 100 na masu amfani da wutar lantarki kimanin miliyan 12 da ake da su a ƙasar. Inda ya ƙara da cewa hukumar za ta rage darajar wasu kwastomomi na Brand A zuwa Brand B saboda rashin samun wutar na sa'o'i da ake buƙata na wutar lantarki da kamfanin rarraba wutar lantarkin ya samar. Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta shawarci al'umma da su yi hattara da masu ƙoƙarin ɓata tarbiyyar yaransu ta hanyar koya musu munanan ɗabi'u. Rundunar 'yan sandan jihar ta Bauchi ta ba da wannan shawara ne a sakamakon yadda ta kama wani matashi da laifin lalata da wani yaro mai lalurar ji, wato bebe biyu, bayan hilatarsa da alewar naira 30 ya ja shi bayan gari ya aikata masa wannan ɗanyen aiki. Sanarwar da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi SP Ahmad Muhammad Wakili ya aiko wa jaridar GTR Hausa da asbahin yau Laraba ta ce a ranar 28 ga watan Maris ɗin da ya gabata ne 'yan sanda suka kama matashin mai suna Sanusi Umar, ɗan asalin ƙaramar hukumar Gwaram ta jihar Jigawa, bisa zarginsa da yin lalata da yaran ɗan shekaru 10. Sai dai matashin ya ce ya je jihar Bauchi ne domin yin sana'ar yalo, inda idan kakarsa ta wuce yake juyawa sana'ar dankali ko kuma doya a bakin wani gidan mai da ke ƙofar Ran. Wakili ya ce tuni suka kai yaron asibitin koyarwa da ke jihar Bauchi domin yi masa dukkan gwaje-gwajen da ya kamata ta yadda za a gano halin da lafiyar tasa take ciki, har ma ya ba da tabbacin gurfanar da matashin a gaban kotu da zarar sun kammala bincike. Mafari kenan da kwamishinan 'yan sandan jihar CP Awwal Musa Muhammad ya shawarci iyaye da ma dukkan mutanen da nauyin wasu yara yake wuyansu da lalle su ƙara sanya idanu akan shige da ficen yaransu da ma waɗanda suke mu'amala da su gudun gamuwa da irin waɗannan ɓata gari. A ƙarshe kwamishinan ya ba da tabbacin ci gaba da yin aiki tuƙuru domin kakkaɓe dukkan wasu ɓata gari a lungu da saƙo na faɗin jihar ta Bauchi. A nan kuma an bayyana dawo da makarantun 'yan mari a matsayin hanyar magance matsalar daba a faɗin jihar Kano. Malam Garbu Malam Mamman mai 'yan mari ne ya bayyana hakan a zantawarsa da jaridar GTR Hausa da safiyar yau Laraba, inda ya ce rashin makarantun 'yan marin da ke gyaran tarbiyyar waɗanda suka fanɗare ne musabbabin ƙaruwar 'yan daba a faɗin jihar. Malam Garbu ya ɗora alhakin rashin irin makarantunsu a matsayin abin da ya sanya matasa ke ci gaba da shan miyagun ƙwayoyi da ƙwacen wayoyi har ma da faɗan daba ba tare da wani dalili ba. A cewar Malam mai 'yan mare, A shekarun baya ana baiwa irin waɗannan matasa kulawa ta hanyar addu'a da ba su ilimin addini da na zamani, wanda hakan yake kawo raguwar aikata laifuka tsakanin matasan da suka gagari al'umma. Amma yanzu kuma matasan sun samu dama, shi yasa suke ci gaba da hana al'ummar musulmi gudanar da ibada ta hanyar aikata laifuka kala daban-daban. Lamarin da ya ce baya jin daɗin yadda matasa suke ƙara shiga rayuwa mara kyau. A don haka ne Malam Garbu ya kira ga gwamnatin Kano da ta dawo da makarantun mari da na gyaran tarbiyya domin ci gaba da tallafawa matasan da suka sauka daga kan hanya mai kyau da ma magance yaɗuwar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da ma faɗan daba a faɗin jihar. Har ma ya ba da tabbacin cewa za su kawo gyara a tsarin nasu na karatun mai 'yan mare matuƙar gwamnatin jihar ta dawo da makarantun nasu, tun da dama lamarin yana gabanta. To sai dai kuma ya yaba wa kwamishinan 'yan sandan Kano CP Muhammad Hussaini Gumel a bisa yadda yake iyakar ƙoƙarinsa wajen magance matsalar da ba a faɗin jihar. A ƙarshe ya yi fatan gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf zai duba wannan kira da ya yi a madadin dukkan masu makarantun 'yan mari da ke faɗin jihar domin dawo da su bayan ya yi musu kwaskwarimar da ta kamata. Tsohuwar gwamnatin Kano ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ce dai ta rufe kafatanin makarantun 'yan marin da ke faɗin jihar a sakamakon wasu matsaloli da ta ce ta gano, inda ta yi alkawarin yi wa tsarin kwaskwarima domin ya zama ana tafiyar da makarantun yadda ya kamata, amma kuma har ta sauka bata aiwatar da hakan ba. A ƙoƙarin da take na tallafawa iyalan mambobin ƙungiyarta da suka rasu, ƙungiyar gamayyar direbobin Najeriya GDN ta tallafawa kimanin iyalai 250 da kayan abinci da tufafi a karo na uku. Shugaban ƙungiyar na Najeriya Kwamar Sadiq Abdullahi Jada ne ya bayyana hakan ga manema labarai jim kaɗan bayan kammala rabon tallafin, inda ya ce sun ɗauki gaɓarar ba da tallafin ne la'akari da halin matsin rayuwar da ake ciki. Kwamar Sadiq ya ƙara da cewa suna ba da tallafin ne ƙarƙashin kwamitin rabon tallafin da suka kafa, wanda ya ƙunshi ɓangarori da dama na sassan shiyoyi shida na Najeriya, har ma iyalai 250 suka amfana a faɗin ƙasar. A nasa jawabin, sakataren ƙungiyar na ƙasa Comrade Auwal ɗan Alhaji Makole ya bayyana ƙudurin da ƙungiyar take da shi na ɗaukar nauyin karatun 'ya'yan waɗanda suka rasu tun daga matakin firamare zuwa manyan makarantun da ke faɗin ƙasar. Har ma ya ce dama makasudin kafa ƙungiyar kenan domin su tallafa wa mutanen da suka rasu a cikinsu domin samun lada a wurin Ubangiji. Su ma wasu daga cikin iyalan da suka amfana sun bayyana godiyarsu da abin alkhairin da ƙungiyar ta yi musu, tare da fatan Ubangiji ya albarkaci tasu rayuwar da mata iyalansu. A ƙarshe ƙungiyar ta hori waɗanda suka amfana da su yi amfani da abin da suka samu ta hanyar da ta dace. Daga ƙetare kuwa, a jamhuriyar Nijar wata kotu a birnin Yamai ta yanke hukunci akan ƙarar lauyoyin dangin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, wanda aka kama kuma ake tsare da su. Ana zargin su ne da hannu a yunƙurin Bazoum na tserewa daga inda shugaban mulkin sojin ƙasar Abdurrahman Tchiani ke tsare da shi. Kotun ta ce kama mutanen da tsare su ba sa kan ƙa'ida, don haka ta umarci hukumomin mulkin sojin Nijar ɗin su saki mutanen nan take. Ta kuma ce gwamnatin Nijar za ta biya tare sefa miliyan 1 ga duk wuni ɗaya da za su sake a hannun hukuma. Sojojin fadar shugaban ƙasar ne suka kama mutanen a wani sumame da suka kai wani gida cikin birnin Yamai ranar da aka zargi Bazoum da yunƙurin tserewa zuwa tarayyar Najeriya. Hukumomi a ƙasar Taiwan sun tabbatar da maƙalewar mutane 127 cikin ɓaraguzan gini sakamakon girgizar ƙasar da ta faru a ƙasar. Cikin adadin 77 a cikinsu sun maƙale a cikin wata hanya da ke ƙarƙashin tsauni a Jinwen da Kunkwish a Holland, kamar yadda jami'ai suka bayyana. Sannan mutane biyu Jamusawa ne da suka maƙale a hanyar ƙarƙashin ƙasa a Kwande da ke gandun daji na yankin. Sauran mutane 50 sun kuma maƙale a ƙananan motocin bas huɗu da suke hanyar zuwa gandun dajin Taroko daga birnin Hualien. Dukkansu dai ma'aikata ne da za a kai otal ɗin Six Flags Taroko gabanin hutun yini 4 daga Alhamis zuwa Lahadi. A ƙasar Zimbabwe kuwa, hukumomi a Zimbabwe sun saka dokar ta ɓaci a ƙasar sakamakon matsalar fari da ta jefa mutum miliyan 3 cikin yunwa. Shugaban ƙasar Emmerson Mnangagwa ya ce ƙasar na buƙatar tallafin dala biliyan 2 domin magance tasirin farin na matsalar abinci. Rashin saukar damina ya shafi yankuna da dama a kudancin Afirka, inda hukumar samar da abinci ta duniya ta ce mutum miliyan 20 ne ke fama da rashin abinci. Zimbabwe ce yanzu ƙasa ta uku a kudancin Afirka da ta ayyana dokar ta ɓaci cikin wata ɗaya.
A Zambiya da Malawi, waɗanda su ma suka ayyana dokar ta ɓacin, an samu lalacewar amfanin gona da dama, musamman masara, sakamakon rashin ruwan sama. A yanzu dai Zimbabwe ta shiga neman masara a kasuwar duniya, kuma hukumomi sun ce adadin mutanen da za su buƙaci agajin abinci zai ƙaru fiye da mutum 2,700,000 da aka yi hasashe. Shi ma sabon shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye ya naɗa shugaban babbar jam'iyyar adawa Usman Sonko a matsayin firaministan ƙasar. Usman Sonko dai shine ubangidan shugaba Faye a harkokin siyasa, kuma an ɗaure su a gidan yari dab da zaɓen na watan Maris, amma daga bisani tsohon shugaban ƙasar Macky Sall ya yi musu afuwa tare da wasu fursunonin siyasa. Bayan 'yan sa'o'i kaɗan da hawansa kan karagar mulki a matsayin sa na shugaban ƙasar Senegal, shugaba Faye ya naɗa Sonko a matsayin firaminista, kamar yadda fadar shugaban ƙasar ta wallafa a shafin ta na X. Dan da farko dai an bayyana Sonko a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa, amma bayan an kama shi ne sai aka yanke masa hukuncin cewa bai cancanci tsayawa takara ba, matakin da ya haifar da zanga-zanga a faɗin ƙasar. A jawabin sa na rantsar da shi a jiya Talata, shugaba Faye ya ce Senegal za ta zama ƙasa mai babban fata tare da ƙarfafa demokuraɗiyya. Labaran kenan, Bashir Ahmad Gasau, mu sha ruwa lafiya.